Idan kana bin mace, ita kuma za ta bi wani. Zan muku bayani. Ita mace tana nan kamar kuliya ne. Idan ka bi kuliya, kuliya zai gudu. Idan ka tsaya, kuliya zai zo ya same ka har cinyanka. Magana a dunƙule ne. Me nake nufi? Idan kana kiran mace sau huɗu, sau biyar a rana, kana zuwa gunta sau biyu a rana, kana damunta, kana damunta a waya, kana tura mata message. In ka ganta a WhatsApp, kana showing mata too much love. Ita kuma za ta ji kai ba sabon abu bane. Ta yi conquering ɗinka, za ta ji soyayyanka kuma ba wani sabon abu bane. Ba ta buƙatar shi, tana son abun da ta yi conquering ɗin shi. Ba ta buƙatar ka, tana son wani abu sabo. Tana son mutumin da zai iya creating ɗin drama. Su mata suna son drama because drama yana sa relationship yana yin daɗi. In an yi faɗa an dawo, you understand, abun yana yin daɗi. Ita mace tana son wanda zai creating faɗa a relationship. Abun yana musu daɗi. Ba sa son zaman lafiya all the times because su they are emotional beings, suna da rauni. You understand? Su mata idan kai focusing a kanka, kana neman kuɗi, you understand, kana nema, kana kwalliya, kana gina jikinka, kana tsafta, to ita kuma mace za ta bi ka. Amma idan kai focusing kana gina ta, baka gina kanka, ita kuma ta dubi wani. Misali, akwai wani gayen da yana sponsoring ɗin yarinyar shi. Ta zo za ta yi IT, ya kai ta asibiti. Doctor asibitin ya aure ta. Kaga yana gina ta, yana biya mata kuɗin makaranta. Shi kuma doctor a farat ɗaya ya ɗauke ta saboda already shi already ready made ne, ya gina kanshi. Me yasa mata suke son mai kuɗi? Masu kuɗi ba sa ba su soyayya. Masu kuɗi ba sa ba su soyayya. Ita kawai a ce wannan saurayinta mai kuɗi ne, to alhamdulillah, hankalinta a kwance yake. Ko da yana mata wulaƙanci, yana musguna mata. You understand? Me yasa mace, ka taɓa tambayan ka me yasa mace take son mai mota? Ita damuwanta a sa ta a mota, a zaga ita a unguwa, a buɗe glass ana kallon ta a mota, to ya ɗaga mata aji. Ita mace duk abin da zai ɗaga mata aji ya yi reme. Shi yasa ita mace ba ta yadda ta nemi wanda ya tafi shi ba, sai dai wanda ya fi ta. To kullum ka yi ƙoƙari ka fi mace ilimi, ka fi ta ilimin addini, boko, ilimin rayuwar duniya. You understand? Ka fi ta ilimi, ka fi ta ilimin sanin rayuwa. Ka gane? The moment ka yi focusing rayuwanka gaba ɗaya wa mace. You understand? Ka taɓa tambayan kanka, za ka ga saurayi yana ɗaukan ɗawainiyar maman yarinya, 'yan gidansu kuma da kuma ta yi dumping ɗin shi. Ka taɓa tambayan kanka me yasa ta yi dumping ɗin shi despite yana mata duk abin da take so? So su mata sai kana da ilimin fahimtar 'ya mace ne za ka fahimci mace. You understand? Ita mace ba tana son abun da za ta samu da wahala. Tana son abun da ta samu da ƙyar. Tana son abun da ya ja mata aji. To wannan abun yana birge ta. Duk abun da ta same shi da sauƙi ba ta mutunta shi. Su mata suna nan, when a product appear limited in the market, the value of that product increase. Misali, kaman a kasuwa mutum ɗaya yake saida wannan hulan. Mutum ɗaya yake saida wannan hulan. Kana ga wannan hulan ba zai yi tsada ba? Kowa zai damu da shi saboda mutum ɗaya ne. Idan kowane shago a kasuwa ana saida irin wannan hulan, zai zama abun banza. To haka ne. The moment ka zama abun banza a gun mace, ta override ɗinka, za ta ji kuma soyayya da kai, ta yi conquering naka. The moment kuma kana creating drama a relationship, the moment she always want to be with you. Shi yasa mace ba ta manta ex ɗinta saboda ex nata yana creating drama. Allah sa mu dace.